Assalam salamu jama'a da ke ƙasata, ni ne Jabar Muhammad.
To jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun yini lafiya. A daidai wannan lokaci muna tare da wani babban gwarzo, a mawaƙi ne shi, a makaɗi ne, ɗan rawa ne. To za mu ji a bakinsa. Yallaɓai, salamu alaikum.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Eh, gaskiya alhamdulillahi, sunana Jibril Muhammad Jalatu. To gaskiya Jibril Jalatu zai iya cewa shi ɗan Kaduna ne, zai iya cewa shi ɗan Katsina ne, zai iya cewa ma shi Bakano ne. Ita dai Jalatu tana Katsina. Eh, gurin zama Kaduna ko da iyaye ma Kaduna, amma su kuma asalin iyaye Kanawa ne. To don haka za mu iya bugun ƙirji mu ce mu 'yan jiha uku ne, ko Katsina ko Kano ko nan, amma inda aka haife ni, makasudi cikakke inda aka haifa shi ne Jalatu. Lokacin muna Bakori, ai ko in ce muna Bakori lokacin haɗe da Kaduna ake. Idan ka ce batun 'yan rawa ɗin nan sai ka ɗan bani dariya. Saboda siffar nan tawa wai a ce ina rawa akwai damuwa. Gaskiya ni waƙa nake ɗan taɓawa. Kuma ita waƙar dai muna ɗan taɓa ta, amma akwai wanda suke iya suke yin ta da gaske su suna, ko in ce mu ma da gaske muke yin ta, amma akwai waɗanda suke gaba da mu suna can, mu muna ɗan gefe. To kamar yadda ka faɗa, sai dai ƙiyastawa. Ban san waƙoƙi na guda nawa ba ne, amma ina tsammanin ba za su gaza dubu goma sha kaman biyu ko 11 ko sama da haka ba gaskiya. To, bakandamiyan nan aka ce da ni guda ɗaya an saka mun aiki, sai dai kawai in ce ɗaya. Duk waƙar da na ji mutane suna son ta, to ni a ganina ita ce bakandamiyata. Ɓangaren misali a ce da ni ɓangaren waƙan soyayya wanda 'yan mata suka fi so, zan iya cewa Asuba ta Gari ita ce bakandamiya. Ɓangaren wanda 'yan siyasa suka fi so, zan iya cewa waccan ta 2015 ɗin nan ita ce bakandamiya. Ɓangaren wadda ta shafi nazarin rayuwa da sauransu, zan iya cewa Mafarkin Mulki ita ce bakandamiyata, ko Boka da Magani ko Jinjina Talakawa, duk dai gasu nan na rasa dai abin da zan kama ciki. To, bari in fara ta kan waƙar da na fara yin ta a rayuwa, a cikin studio ba. Zai iya faruwa in kawo ko baiti ɗaya ne ko baiti biyu. Wani bawan Allah ne mawa nake cewa halinka ya yi min kyau Aminu Mashasha ban yi ƙarya ba. Farko da rabi, farko da rabi Allah mataimakina ne. Kare Aminu, kare Aminu dan annabi nabi ne. Shi dai Aminu, shi dai Aminu bai so a dinga cuta ne. Halinka ya yi min kyau Aminu Mashasha ban yi ƙarya ba. Ko lahirar ka, ko lahirar ka fata muke na alkhairi. Har in ka sami, har in ka sami aljanna ka cike buri. Har in ka sami, har in ka sami aljanna ka cike buri. Mu masu son ka na tabbata ba dai za mu dinga kuka ba. To, ka san ni duk abin da na ji ana yi wa waƙa, a ce ku zo a yi waƙa akan kaza, a yi waƙa akan kaza, to ni gefe nake komawa in yi tunani na daban. In na ji tunanin mutane a nan yake, to ni sai in yi nawa daban. Idan da na ce da mutane ku Masu kuɗi ku riƙa tausayawa talaka. To kafin ni wasu sun yi, malamai sun yi, iyayen iyayenmu mawaƙa sun yi. To sai na ga cewar ni in fito a mai kuɗin mana kuma in zama mara tausayi. So ga yadda na yi kuɗin, ga yadda kuɗin ya ƙare. To that is, nakan aran rigar mai aikata abun da nake so in wa wa'azi in saka a jikina don a gane ta min kyau ko ba ta yi min kyau ba, saboda ka ji sha'awar sawa ko kar ka ji sha'awar sawa. So shi sa na yi waƙar Tuliki. Amma ita kanta kalmar tuliki ɗin ƙirƙirarrar kalma ce daga gare ni.
To masha.
Jiki ya kama karkarwa, na zamo abin tausayi. Wayyo ni.
To Allah ya sa in iya kawo baitin, sai dai kawai zan ɗan ina ga wannan suna da yawa, amma akwai wanda nake cewa tashar Liberty kin gagari saura shi kenan. An baki award, an baki award kamar yaruwan shana. Zaɓin al'umma kuma kin zama zaɓin Allah na. Bismillah Allah mai dafa min bisa aikina. Na manta wallahi.
Ba damuwa.
Ban daɗe da farawa ba. Na fara ƙarshen shekarar 2005 ne. 2005 amma ending gaskiya. Eh, alhamdulillah akwai iyali. Nyiri.
Na'am?
Nyiri ko in ce maka tuwo.
To ka yi da Fulatanci kenan.
Eh, tuwo. Ina son tuwo ƙwarai. Idan na samu tuwo kuma aka haɗa shi da fura mai ɗan sanyi a matsayina na Bakatsine, ina samun natsuwa. Musamman ma tuwon idan ɗumame ne na kuka wanda aka haɗa aka dafa duka ɗin suka caccakule. Gaskiya ina son shi.
To.
To ka san yellow kalan iyayenmu. Ka san na gaya maka iyayena daga Kano suke. To in dai ka ga abu yellow kawai ka ɗauka ka ba wa Kano nashi. Eh, ni dai gaskiya to me na fi sha'awan sky blue. Ra'ayina kenan. To da farko dai ina so shi matashi ya zama mai nazari kamar yadda na ce ina da matsala na cewar in na ga ina da abu wani ma na da irin shi sai in ji ban san nawa. So ni ina da sha'awar in ga na ƙirƙiri abu nawa ne na kaina sai ya burge ni. To don Allah matashi kai ma in ka ga ana yin wani abu kowanne iri ne in ba ibada ba ne, to kar ka koyi da shi ko na minti ɗaya. That is, ka fara tunanin ya za ka gina kanka. Kar ka ga cewa wane na shaye-shaye ko wane na sare-sare ka ce kai ma ya burge ka. Bai da wani amfani. Ba ka taɓa ganin Alhaji mai shaye-shaye ba, ba ka taɓa ganin Alhaji mai sare-sare ba. Sai dai ka yi sare-sarenka ko ka yi shaye-shayenka ka gama a kashe ka a kan titi a jefar da gawan. Amma ba a zuwa mataki na sama da wannan harka. Please ku taimake mu, ku ne matasa. 'Ya'yanmu sun fara tasowa, ku ne ƙannenmu da 'ya'yanmu, da Allah ku taimaka. Wannan harkar shaye-shaye a taimake mu a barta da sare-sare. To kiran da zan yi don kare su, da dangane da su shine su taimake mu a nan ɓangaren shi ma. Kai matashi na mawaƙi wanda kake amfani da ƙwaƙwalwarka ka sarrafa ta, to don Allah ka yi ƙoƙari ka zama mai biyayya ga na gaba. Sannan kuma ka yi ƙoƙari ka koyi ɗabi'u na gari. Sannan kuma ka tabbatar ka jajirce kun rabu da iyaye lafiya sun yarda tukuna. Saboda in ba su yarda ba akwai matsala a gabanka, ba ƙarama ba ce. In ba su fahimce ka ba ne ka fahimtar da su. In kuma duk da ka fahimtar da su suka ce ba su yi ba to ka haƙura saboda samun albarka a ciki. Ƙalubalai da yawa. Eh, ƙalubalai farko kamar yadda na faɗa, Ƙalubalen da za ka fara fuskanta shi ba wanda zai fara baka ƙalubale sai gidanku. Saboda shi Bahaushe shi kaɗai ne, shi kaɗai ne idan wani ya fito daga cikinsu za a riƙa cewa bai iya ba. That is, idan ni Bahaushe ne, kai Bahaushe ne, wannan Bahaushe ne, to in na fitar da wani abu na ƙoƙari, to ni ne zan fara kallon ka ce baka iya ba. Haka kai ma in na fitar da wani abu na ƙoƙari, kai ne za ka fara kallon ka ce ban iya ba. So a nan ne na fara fuskantar ƙalubale cewar ni ban iya ba ko ba zan iya ba ko kuma mu ba masu mutunci ba ne ko so wannan bakunan da ake bin ka da su, su sukan koma su zama ko ba gaskiya ba su zama gaskiya. Wane bai yadda ba, wane bai yadda ba, amma wata rana wane ya yadda, wane ma zai yadda, wane ma ya yadda. Sai kaga komai abin da ake faɗi a kanka ya zama gaskiya ce. So wannan ƙalubalen na fahimce shi. Sannan sai ƙalubale na biyu shine rashin kuɗi. Shi ma na fuskance shi. Misali ina so in je in yi waƙa, gata a kan akwai ta a ƙwaƙwalwa, ciro ta a rubuta a kan takarda ba matsala. To amma problem ɗin, 'yan kuɗin da za ka je ka ba masu studio da masu amshi, shi ma aiki ne ja a kanka. So wannan ƙalubalen an fuskance su. Sai kuma manyanmu na ƙasa wanda kai in ba ka bin wasu abubuwa marasa kyau, so wallahi ba abin da za ka samu a gurinsu. Wallahi tallahi ba abin da za ka samu a gurinsu. Za ka je kai ta musu waƙar duniya ta shaida ka yi, ka yi, ka yi waƙa ta yi kyau. Amma wallahi ba abin da za ka samu. In dai ka ce za ka tsare ɗan mutuncin ka, wannan ƙalubalen ma shi ya fi wahalar da ni. Alkhairai kan gaskiya ba su ƙirguwa. Amma abin da ya sa nakan gode Allah ala kulli halin, ni ɗan talaka ne. Kowa na gidanmu talaka ne. To sanadin waƙa ya sa mutane suna mun kallon ni mai kuɗi. So saboda an ga suturata ta ɗan canja, fatata ta ɗan canja daga da. Sannan kuma a da idan sai na nemi ₦5 ta ban wahala misali, to yanzu kafin nema 5,000 ta iya zuwa misali. To wannan shi ma kaga duka ya kamata in gode Allah. Sannan sanadin waƙa, alhamdulillah, na san mutane masoya waɗanda nake da su ko yau na mutu za su min addu'a. Na san su da yawa, wasu ban san su ba kuma. To kaga a nan zan gode wa Allah, zan gode wa waƙa. Na biyu shine na san manya kuma su ma sun san ni a sanadin waƙa. Ko da ba za su baka komai ba, kai ma wannan ma an ce sabo da maza jari ne. Sannan a sanadin waƙa na yi aure, na hayayyafa, alhamdulillah. Sannan a sanadin waƙa na yi gida, na shiga ciki, alhamdulillah, ko da ƙaramin gida ne nawa ne. Sannan a sanadin waƙa na hau abubuwan hawa gwargwado. So Alhaji Suleiman, ai kaga sai dai mu wa Allah godiya. Waƙa gaskiya alhamdulillah.
Jinjinar talakawa ce daga Jibrin Jalatu, a haƙurin nan da muke ne kada mu gaza mu ƙara zai mana amfani.
Na YouTube channel ka kamo Sukus TV ɗan uwana. Amshi fa. Danna YouTube channel ka kamo Sukus TV ɗan uwana. Da fari ya Allah mai iko bani har baka. Abinda na buƙata waƙa ce zana yo saƙa. Waƙar Sukus TV a yau na ɗau farar waƙa. Ina biɗa Allah ka ban fasaha in yo waƙa TV na Sukus mu sha kallo.
To masha Allah, masha Allah, masha Allah, Jibril Jalatu, mun gode ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah kuma ya sauke ka lafiya.
Amin, na gode.
Na gode ƙwarai da gaske, mun gode.
Ashe kowane mai kuɗi da tsarinsa, ga Jibril Jalatu nan ana ce mishi tuliki.
Mafarki na bai zamo asara ba, na zama babban mai kuɗi ana ce mini tuliki.
Ashe kowane mai kuɗi da tsarinsa, ga Jibril Jalatu nan ana ce mishi tuliki.
Salamu alaikum mutan gari na zo.